أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Comrade Naziru Ismail, ɗan Madamin Ruwan Ɓore. Na fito ne a wannan kafa a wannan rana ce mai albarka a madadin ni kaina, 'yan uwa da abokan arziki, shugabanni, iyayenmu mata da kuma limamanmu, kacokan ba don komai ba sai dan mu yaba wani abun alkhairi da wani bawan Allah ya mana wanda ba za mu taɓa mantawa da shi ba a cikin wannan gwamnati. Duba da cewa ita wannan gwamnati, gwamnati ce ta tara mutane iri daban-daban, waɗanda akwai masu madafun iko da yawa, akwai waɗanda ma alhakin su taimaki mutane idan wani abu ya rataya a wayansu yake a kansu. Sai ga wani bawan Allah da rana tsaka ya zo ya mana abun alkhairin da ya zama dole gare mu mu fito ƙwanmu da kwarkwatanmu domin mu maida masa da biki. Wanda wannan bawan Allah ba kowa ba ne illa kwamishina na kuɗi, Honorable Sufyan Bashir Yuguda Gusau. Idan ban manta ba, sati 2 da suka gabata akwai wani iftila'i da ya samu al'ummar garina da kuma yankina na Ruwan Ɓore, wadda take cikin gundumar Gusau Local Government, wanda cikin ƙaddarawa Allah da kuma iyawarsa iftila'i na 'yan bindiga suka same mu, wanda suka ƙone mana gidaje, suka kashe mana mutane, suka kuma yi garkuwa da mutanenmu. Wanda cikin wannan gwamnati mai albarka ta Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle, muka ga babu wani jigo ko wani jagoran gwamnati wanda ya fito ko da kafas yaɗa labarai ce wanda zai jajanta mana ko kuma ya jajanta ma al'ummar wannan gari nawa akan wannan abu da ya faru. Sai ga da rana tsaka wannan bawan Allah ya yi tattaki har inda mu da jama'ar mu muka yi kamfin, ya je ya jajanta ma al'ummar wannan yanki namu akan wannan ibtila'i da ya same su. Kanan ya ɗauki gudunmuwa ta kayan masarufi ya tallafa musu da shiya, wanda mu a al'ada tamu a matsayinmu na mutanen ƙauye, mutanen karkara, ba ma manta halacci. Ta dalilin wannan abu da ya mana, ina mai tabbata mashi tare da ni da waɗannan mutane da muke tare da suwa, bi iznillahi ta'ala a ranar Asabar ɗin nan mai zuwa za mu fito ƙwanmu da kwarkwatanmu, iyayenmu, ƙannenmu da kuma yannanmu, domin mu saka masa da alkhairi irin yadda ya saka mana da shi, wanda bi iznillahi ta'ala za mu fito mu zaɓi mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle tare da sauran 'yan takarkarinmu na jam'iyyar APC, wanda shine babban dalili ko kuma makasudi wanda muka gayyato wannan kafa ta yada labarai domin mu ƙara jaddada mashi cewa ko da ba mu yi kowa ba, ko da ba mu yi kowa ko kuma ba mu yi komi don Matawalle ba, ta dalilin wannan alkhairi da ya mana, bi iznillahi ta'ala mun sha alwashi tare da yin alkawarin cewa za mu fito a ranar Asabar mai zuwa domin mu zaɓi mai daraja gwamna. Muna kuma fata Ubangiji Allah ka bashi nasara, domin yau muna da tabbaci da yaƙinin cewa idan Allah ya bashi nasara, to wannan bawan Allah da ya jajanta mana kuma ya taimake mu, to ba mu san iya gudunmuwa da kuma taimakon da zai mu ita wannan al'umma ta wannan gunduma ba. Na gode sosai, muna godiya da yawa. Fatan mu Ubangiji Allah ka ƙara kawo mana zaman lafiya. Allah Ubangiji ya shiga cikin wannan al'amari namu. Ubangiji Allah ka ƙara wanzan mana zaman lafiya a yankin mu na Mara ADC da kuma wannan gunduma ta Ruwan Ɓore baki ɗaya. Na gode, na gode, na gode. Comrade Naziru Ismail, ɗan Madamin Ruwan Ɓore, ina godiya da yawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, Tare da nishaɗantarwa.